Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi watsi da kuma nesanta kansa daga wata wasiƙa da ake cewa ya rubuta wa alƙalin alƙalai na ƙasa akan zaɓen Kano. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya nesanta kansa da wasiƙar da ake yayatawa cewa ya yi wa babban alƙalin Najeriya kan shari'ar zaɓen Kano. Shehin malamin dai ya ƙaryata labarin da yake yawo a kafofin sada zumunta cewa shine ya rubuta wannan wasiƙar mai taken neman a yi adalci nan take kan shari'ar zaɓen gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da Nasiru Gawuna. Mashahurin malamin ya ce ba shi ya rubuta wasiƙar ba, ba da gare shi ta fito ba, sannan ba shi da masaniya a game da ita. Da yake ƙarin bayani akan lamarin, mataimakin shugaban gidauniyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sayyidi Tijjani Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya ce an ja hankalinmu kan wata wasiƙa take ta yawo a kafofin sada zumunta wanda aka ce Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rubuta wa babban alƙalin alƙalan Najeriya. Jama'a daga sassa daban-daban na kira na da nufin tantancewa su kuma tabbatar da gaskiya game da batun wasiƙar. Gaskiyar magana, wasiƙa bata fito daga wajen Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba. Takardar da aka rubuta wasiƙar akan ta ba irin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ke rubuta wasiƙa akai ba. Marubutan sun yi jabun takardar da mu'assasar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ke rubutu akai ne kuma suka sauya mata fasali. Sannan Sheikh ɗin ba shine wanda ya sanya hannu akan takardar ba. Abin da ya kamata mutane su sani shine Sheikh baya sa hannu akan takarda in ya ce a rubuta, amma yana amfani da wani tambari ko kuma wani hatimi na musamman akan duk wata takarda da ta fito daga gare shi. Sai Tijjani ya buƙaci jama'a da hukumomin da abin ya shafa da su yi watsi da wasiƙar, su mun fahimci cewa wasiƙar ba ta malamin bace, domin hasali ma shi baya sa baki a duk wani abu da yake gaban kotu.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.